Muna kira ga gwamnati, musamman gwamnan Kano Dr. Abdullahi Ganduje. Muna kira gare ka a matsayinka na uba kuma dattijo. Ka saurari wannan magana, Allah ya isar da ita kunnenka, ranka ya daɗe, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Ka ji da babban baƙi da wasali tare da girmama, with all full of respect, da dukkan girmamawa da mutuntawa. Wannan makaranta da kake ƙoƙarin karɓe ta, faɗan nan ba naka ba ne, wallahi ya fi ƙarfinka. Muna isan maka da saƙon Allah da so da girmamawa, ya mai girma gwamna. Ba a sulhunta mutane da amfani da ƙarfin soja ko ɗan sanda. Ka ga waɗannan mutanen, Allah ne kaɗai yake iya maganin su. Ka tambayi security ka su sanar da kai, duk wani jami'in tsaro ya sani, security personnel sun sani, wanda ya san me ana amfani da sulhu. Ka sulhunta mabiyanka, jama'arka da adalci, ba da nuna ƙarfi ni wani ba ne. Ka sani ƙarshen ka ya kusa. Wallahi tallahi babu dawwama akan kujera. Muna fatan kai mana adalci. Wannan gurin kafin ka hau kujerarka ana ta fama, waɗanda suka fi ka yaji da citta sun haƙura sun ƙyale su. Kar ka ce za ka shiga ka zo ka shigar da kanka cikin matsala. Wanda suke ziga ka suke cewa yi kaza yi kaza, mai girma gwamna, wallahi ba su taimake ka ba. A irin lokacin da kake da tsananin buƙatar ƙuri'ar mu, ka san adadin mu, kai ka san adadin Ahlus sunna, kai ka san ƙuri'ar mu. Billahi alazim la ilaha illa huwa, zaka iya wa kanka muguwar illar da zaka yi kuka da ba mai share maka hawaye. Kada a taɓa makarantar nan. Kai amfani da dattijantaka ya mai girma gwamna, kai amfani da shekaru ya mai girma gwamna, kai amfani da adalci. Ka daina turo yan sanda da sojoji suna kama mutane ana wulaƙanta su, ko an kama mutum za a sake shi. Me ba ba ga yan Niger Delta, me ba sai a shirya wannan makaranta ta wannan masallacin ne. Yaya za a yi a ce ka zo ka ƙwace mutane makaranta da filayen masallaci? To ka ce ka rufe masallacin mu tafi mu bar maka shi gaba ɗaya. Yaya za a raba masallaci da makaranta saboda son zuciya? Makarantun gwamnatin ma dan Allah mai adalci nawa kuka iya rikewa? Na gwamnatin dan girman Allah nawa mutane suka fidda 'ya'yansu ga makarantun gwamnati suna tsawa a private? Wanda yake hannuwa ba iya riƙe su ba, za a zo a tattaro rikici. Muna kiranka da girma da mutuntawa, kar ka shiga cikin rikici. Shekarunka sun wuce ka shiga cikin hayaniya. Ka yi amfani da siyasar rayuwa ka samar da gyara. Kakka bar wa kanka mummunan tarihi. Ana cewa khadimul Islami, kada ka zama hadimul Islami. Akwai bambanci tsakanin khadimu da hadimu. In ba su maka bayani ba, bari in karanta maka. Khadimu mai wa addini hidima, mai wa addini hidima, mai wa musulunci hidima, baya ƙwace makarantar masallaci, baya ƙwace filayen masallaci. Me za ka yi shi? Su za ka bawa? Me za ka yi shi? Ga hanyoyin samar da zaman lafiya 100,000. Idan kuka yi haka ka zama hadimu. Za mu canja ya zama mai hadimu, hadimu mai rugurgujewa. Wallahi raba mu da makarantar nan cutar da addini ne. Ba gado na ba ne, ba gadon wani malami ba ne a Kano, gadon Allah ne da talakawan wannan unguwa. Ko babu komai akwai da Qur'ani a makarantar nan, ko babu komai akwai da hadisi a makarantar nan. Yaya za a zo a ƙwace mana makaranta saboda ana gararin mulki? To akwai ƙuri'a, akwai ƙuri'a. Wallahi duk wanda ya cuce mu, na rantse da Allah za mu yi amfani da damar da Ubangiji ya ba mu mu karɓi hakkinmu cikin lalama. Sai dai mutum ya ji ana faɗan sakamakon wani wallahi. So muna kira a dakatar da wannan magana. Duk wanda za su zuga ka kai wannan abu, wallahi ba taimakon ka suke ba. Mu din mu ne wasan ka da muke gaya maka gaskiya. Ƙauna ce, shawara ne, a zauna lafiya, zaman lafiya shi yafi. Me amfanin ka turo jami'anka suna zuwa ana rushe, ana gini, ana rushewa? Me amfani? Me wannan makarantar? Idan har ka yarda da wannan masallaci ai sallah a ciki, to ka ce ka mallaka wa, to ina ma magana mallaka, ai dama na makarantar masallaci ne. Kawai kai rufe bakinka. So wannan wuri na Allah ne.
Kuma duk wanda zai karɓe shi, wallahi ya karɓi kayan Allah. Ina faɗan wannan tsakanina da Allah har ga kiyama, da so da ƙauna da nasiha da faɗin gaskiya. Amma kuma muna da ‘yanci a Najeriya, in an cutar da mu muna da ‘yanci. Muna kira a yi amfani da dattaku, a yi amfani da siyasa ta ƙwarai. ‘Yan siyasan gogaggu, ƙuri'ar karuwa ba sa bari ta wuce musu, ta karuwa. Ballantana ma masu sallar idi, masu sallar juma'a, al'ummar unguwa, al'ummar gari. Yanzu gari duk ya cika ƙasa, ana ta yada hotonka da sunanka cewa kana ƙwace, Khadimul Islami yana ƙwace masallaci da makaranta. Wani irin abu ne wannan? Ba daidai ba ne. So mu muna faɗan gaskiya, mu yi nasiha tare da mutuntawa da kimantawa. Kuma ina ba da shawara, ranka ya daɗe, Allah ƙara maka girma, kar ka shiga cikin rikicin addini. Ka karanta tarihin siyasa da shugabanci. Duk shugaban da ya shiga harkar rikici na ustazai, kaga ustazan nan ba wanda suke jin tsoro sai Allah. Wallahi duk wanda ya shiga cikin rikici na addini, wallahi zai jawo kansa matsala. Waɗanda za ka turo ka ce su yi kaza ɗin, wallahi ba goyon bayan ka suke yi ba, za su yi ne a matsayin umarni. So muna ba da shawara, kar ka shiga cikin wannan rikici, riƙe dattakunka da mutuncinka. Kuma muna addu'a, ya Ubangiji, duk wanda yake da hannu akan cutar da mu a wannan guri, ya Allah kaka bashi nasara. Ya Ubangiji, yanda ya jefa mana damuwa, ka jefa shi a cikin damuwa. Ya Allah, duk wanda ya sa hannu ya ce zai ƙwace makarantar ne ya raba ta da masallacin nan, Allah ka ƙwace mulki a hannunsa. Ya Allah, ka cire masa jin ɗanɗanon mulkin. Ya Allah, ka hana shi abin da yake so. Ya Ubangiji, duk wanda kuma ya taimake mu, ya ce a yi ilimi, a yi karantarwa, a yi wa'azi, a yi faɗakarwa, ya bar wannan lamari, ya Ubangiji ka taimake shi, ka agaza masa. Ya Allah, duk wanda ya bakanta mana rai, Allah ka bakanta masa. Ya Allah, talakawa ne mu, mabukata ne mu, ba mu da ƙarfi sai a wajenka, ba mu da soja, ba mu da ɗan sanda, ba mu da custom, ba mu da immigration, ba mu da kaza. Mun riƙe addu'a, kuma wallahi addu'a tana aiki, addu'a tana aiki. So muna nasiha, muna faɗan ainihin abin da ya kamata a yi. Muna fatan wannan saƙo ya ishe maka. In ka ji zafi ko an ji zafi, Allah ya ba da haƙuri, amma gaskiyar ƙwaya ɗaya take. Taɓa wannan gurin taɓa mutuncinka ne, taɓa wannan gurin taɓa kujerar mulkinka ne, taɓa wannan gurin zai sa ka yi mummunan tarihi. A ce yau ga Kadimul Islami ya ƙwace makaranta, ya ƙwace filin masallaci. Wani masharri zai ce sai da shi kai. Masharranta suna da yawa, yan adawa. Kada ka bari yan adawa su ji wannan magana su yi amfani da shi su illata ka. So muna fatan Allah kada ya ba da dama wannan. Ya Ubangiji, ka taimaki musulunci da musulmai. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka daga darajar mu, ka daga kiyamar mu. Ya Allah, ka sa mu cika da imani. Ya Allah, zaman lafiya muka zaba, ka raba mu da tashin hankali. Ya Allah, duk abin da zai firgita mu, Allah kai mana maganin sa. Ya Allah, ka ji kan iyayen mu, ka ji kan magabatan mu, ka ji kan malaman mu, ka sa aljanna ce makomar mu. Allahumma izil islam wal muslimin wa adil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabb. Gabanin mu, muna kira ga gwamnati, musamman gwamnan Kano Dr. Abdullahi Ganduje. Muna kira gare ka a matsayinka na uba kuma dattijo, ka saurari wannan magana, Allah ya isar da ita kunnenka, ranka ya daɗe, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Ka ji da babban baƙi da wasali tare da girmama, with all full of respect, da dukkan girmamawa da mutuntawa. Wannan makaranta da kake ƙoƙarin karɓe ta, faɗan nan ba naka ba ne, wallahi ya fi ƙarfinka. Muna isan maka da saƙon Allah da so da girmamawa, ya mai girma gwamna. Ba a sulhunta mutane da amfani da ƙarfin soja ko ɗan sanda. Ka ga waɗannan mutanen, Allah ne kaɗai yake iya maganinsu.